Alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. To, akramakallah, tawagar da kake gani na jihar Borno, mun zo ne gaisuwa na sallah bisa ga al'adar wannan ƙungiya da kuma jaje na rasa babanmu, shugabanmu, wato Sheikh Muhammad Musa Bako. Zan gabatar da wakilai da muke tare da su a nan. Jagoran da ya jagoranta mu zuwa wannan wuri shine Sheikh Modu Mustapha, mataimakin sakatare na malamai na ƙasa. A karmakalla, gashi na. Sannan a kusa da shi akwai Ustaz Zakariya Modu, mataimaki na malam mai rasuwa, shugaban majalisar malamai na jihar Borno na ɗaya, shi ma muna tare da shi. Akwai Injiniya Muhammad Zanna, wanda shine shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya na jihar Borno, muna tare da shi. Akwai Malam Muhammad Ibrahim, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na jihar Borno, shi ma muna tare da shi. Akwai na director Malam Adamu, yawa, akwai Malam Adamu Mai Dugu, shine director na agaji na jihar Borno, muna tare da shi. To, akwai kuma na kusa da shi, tun da na zo, coordinator na gasan karatun Alkur'ani na jihar Borno, Dr. Abubakar Musa Bako, wanda ƙani ne ga shugaban majalisar malamai, muna tare da shi a nan. Sannan akwai ta wannan ɓangaren akwai Malam Ismail Muhammad Baga, wanda shine mataimakin daraktan agaji na jihar Borno. To, a nan bayan shi akwai Alhaji Suleiman Biyu, shi ma ɗaya daga cikin hafsoshin agaji na jihar Borno. Akwai Malam Aliyu Usman Shehu, shine sakataren majalisar malamai na jihar Borno. A bayan shi akwai a Sheikh Algon Muhammad Bashir Al-Muharbi, sakatare na gasan karatu Alkur'ani na jihar Borno. A nan gefen Malam Hamza akwai Malam Muhammad Lefami Bamawi, shine shugaban masallatayya na jihar Borno. A gefen shi akwai a Sheikh Barista Abdulkadir Ahmad Ahmad Abdulkadir, wanda shine legal officer na ƙungiya a jihar Borno. To, akarmakallahu, ina ga zan haƙura da sauran saboda lokaci. Yawa, to bari gabatar da kaina. Sunana Injiniya Tirab Ibn Ali, ni ne mataimakin secretary general na ƙungiya na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Borno. Amin. To, na'am, wannan Malam Arzika Isa Abadam shugaba ne na metropolitan na jihar Borno, na can local government na MMC. To, ga akwai Malam Abdullahi Sale, shine PRO mu na jiha na jihar Borno. Akwai ganan zaune Modu Mustapha Bayari, shine mataimakin PRO na jihar Borno. Sannan akwai agaji da yake tsaye a jikin motanka kafin discipline ɗin. A jikin motanka akwai wanda na ɗan fishi sai shine mataimakin sakatare na admin na ƙungiya, shine Malam Amin Muhammad Kodiya. To, za ku mu yawa maji ga maji na jiha, Malam Muhammadu Wada, shine Malam Bala Yusuf na jihar Borno. Yawa, to aka lawo, a yi mun afuwa saboda tawagan suna da mutane da yawa. To, amma na gabatar da ina ji a hannu, saboda haka mun afuwa na wanda ba samu na gabatar ba. Da aka maka lawo, tafaddal mashkura, jazakumullahu khair.
To, alhamdulillahi, bayan gabatarwa yanzu za mu saurari jawabi daga wannan jiha ta Borno. In suka gama. To, na'am. Haka ake in aka gama da jiha. Ka saba a wayannan kwanaki da ake gabatarwa, yanzu za mu saurari tawagar da ta zo daga jihar Gombe a Borno.
Ƙarƙashin jagorancin shi mataimakin sakatare na majalisar malamai ta ƙasa, wato Sheikh Madu Mustapha Imam, gashi muna tare da shi, shine zai gabatar da jawabi a madadin wannan jiha kamar yadda suka ambata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon zuwa wannan babban gida, gidan malaminmu, babanmu, shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahmatullahi alaihi ya assasa, wanda kuma wato ana gwagwarmaya ta ɗaukaka addinin musulunci, wanda kullum idan muka ga ababai na tabargaza a wasu wurare, za mu gode wa Allah da ya sa wato malam da assasa wannan ƙungiya. In ba don haka ba, da mu ma Najeriya ta zama wata babbar ƙasa ta bida'a. To abin godiya ne ga Allah maɗaukaki. Wato kuma wannan tawaga, musamman malam, mun zo maka ne wato ziyara ta barka da sallah da kuma ta'aziyya. Za ka yi mana ta'aziyya, za mu yi maka ta'aziyya domin rashin ɗan uwa, abokin aiki, Malam Muhammad Musa Bako, Allah ya gafarta masa. Kuma mun sha faɗi, wato malam, kullum kana tare da mu, a duk lokacin da muka haɗu kana tambayan halin da yake, tun ma bai zo ba har Allah ya sa ya fara fita kuma ajali ya ɗauke shi. Kuma ka tura mana tawaga wanda har suka halarci jana'iza, kuma daga baya ka aika mana saƙonni sun isa hannu insha Allah, wa jazakumullahu khaira. Wannan ita ce sunar Allah a cikin halittansa, wato wasu su faɗi, wasu kuma su ci gaba da aikin. Allah ya sa mu cika da imani kuma mu cika akan wannan aiki na alkhairi. Bayan wannan kuma ba ziyarar barka da sallah, alhamdulillah, wannan ƙungiya kamar da na faɗa tana wasu abubuwa, ko da wani abu zai taso wanda zai kaɗa hankalin mutane, sai kaga Allah ya kawo wato kalmomi da za su sa mutane su samu natsuwa. Wato ba ƙaramar rahama bace da Allah ya mana wannan tasha ta Irshad. Wato saƙonni suna isa kai tsaye gidaje gidaje, sako sako, wato akai akai, kuma akan kuma abubuwa wanda suke mustajiddat, ababai wanda suke sabbi, musamman bayanan da malam yayi akan Chrislam ne ko Interfaith ne. Wannan magana ta shiga inda ta shiga, kuma wallahi mutane sun samu natsuwa sosai, kuma ta zo a daidai lokacinta, ta yadda wasu suna ganin abun yaya ne, wasu suna korewa, wasu kuma suna ganin mutum ra'ayinsa ne ya faɗa, ana ganin addini ma mutum zai yi abin da ya ga dama. Amma alhamdulillah da aka tsaya da irin wannan takobi na sare ƙarya, alhamdulillah magana ta isa. Allah ya saka da alkhairi. Ba zan tsawaita mana ba, illa godiya da kuma fatan alkhairi shine abin da ya haɗa mu. Muna roƙon Allah ya dinga haɗa mu akan ayyuka na alkhairi irin wannan, ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sa ku ga mu muna zaune lafiya. Mu iyakacin ganewa ta dan Allah muke aiki. Yanzu misali nan jihar Filato, waye shugaban majalisar mu na malamai yanzu? Da Malam Sa'idu ne, da Malam Nasiru ne, ko an yi lokacin da Malam Adam Ibrahim ne shugaban majalisar, mataimakinsa Malam Aliyu Abdulwahabi, ko da aka zo sai muka naɗa Malam Hassan Diko, wanda duk sun girme shi, wani ma ya kusa haihuwarsa. Muka ce to shi zai riƙe. To mun yi shawara, mutan Borno, mun kyautata muku zato, mun naɗa muku shugaban majalisar malamai, Malam Madu Mustapha. Saboda duk da kuke ganin kun nan, shi Madu Mustapha da yawanku ya riga ku zama wanda yake na kusa da malam a tsawon lokaci. Kuma dukkanku sai Allah ya nuna mana wani abu, mu kuma ba mu shawara da ku ba. Da kuka zo sai kuka ce shi zai jawabi. Da Allah ya karɓi ran Malam Muhammadu Mustapha, sai kuka ce shi zai ma Sallah. To shi yawa kansa dabara? Ku nuna mar wani abin da ya shafi hasada? To Allah ya muku albarka. Mataimakinsa na ɗaya gashi yana masa mubaya'a. Ku tashi tsaye, ku tashi tsaye a ɗauka. Allah ya taya ka riko. Ma Zakariya, Allah ya ƙara maka albarka. Ba ma wani kokwanto, za ku ba da haɗin kai ku yi tafiya, ku je ku riƙe addini saboda Allah. Ga shugaban malamai, ga mataimakinsa na ɗaya, ga shugaban gudanarwa, duk sun yi masa mubaya'a. Shin dukan ku kun yadda ko da mai magana? To Allah ya riƙa musu, Allah ya taimake ku, ku zauna. Yawa, ga director ma ya yi masa mubaya. Ka juyo a ganka da ku je ku masa mubaya. Yawwa, yawwa, Allah ya saka da alheri. Amin, amin, amin. Adalla, amin, amin, adalla. To Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu taya junanmu barka barka a gidan aljanna firdausi da rahamar Ubangijinmu. Kuma wato kafin tsaya, jama'a, mun gode wa Allah da ya ba mu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya karantar da mu addini. Sai aka zo bayan shekara 13, sai aka ce ƙungiyar ba ta sauri, ya ƙi nuna mu a ƙasashen Laraba a aiko mana da kuɗi, sai dai a manta. Sai mala ya ce abin da ya sa na ƙi, ya ce Larabawan da za su ba mu kuɗin aljanna suke nema. Ya ce mu kuma mai muke nema? To ya ce to mu mu ba da wa junanmu kanmu kuɗi, kar mu je neman wani ya ba mu, gara mu mu ba wani. Haka ne. Daga nan ya karantar da mu rashin kwaɗayi.
Akramakallah, bismillah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah ala qada'ihi wa qadarihi. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon ɗaukan wannan nauyi. Dama abin da nake tsoro kenan, muna na fita waje na tare su Malam Abdul Nasir Abdul Muhi da Sheikh Said Hassan, ina cewa gafa abin da nake gani, kar a ce ni ne za a tura wannan, da Allah su sa baki. Wato ina tsoron abin kamar zai mun nauyi ne. To suka ce a mu yi addu'a dai Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Na ce to alhamdulillah, a haka muka shiga, kuma abin da Allah ya riga ya hukunta kenan. To alhamdulillah, aiki ne jajir, amma in na ga 'yan uwa da muke tare da su, a gaskiya dukkansu suna bani haɗin kai, kuma a duk matsala ta kowane ɓangare, duk wanda ma ya samu wata rashin jituwa da ɗan uwansa zai zo ya neme ni in sa musu baki. Wannan tuntuni haka muke tafiya, haka kuma Allah ya kawo lokaci ga abin da ya faru. To ina fatan kuma 'yan uwa za ku ƙara taimaka min, don shugabanci namu ne, ba na ni kaɗai ba ne. In na yi nasara ku kuka yi nasara, in na faɗi ku kuka faɗi. Kuma Allah ya kare mu daga faɗuwa, Allah ya kare mu daga abin kunya. Jazakumullahu khairan. Kuma wannan kyautar zato da aka yi mana, Allah ya sa ya tabbata a wajen Allah ma haka ne. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alal hakika addu'a ne muke wa malam, wannan basirar da Allah ke bashi kullum Allah ya kara masa. Kuma tafiyar da wannan ƙungiya, Allah ya taimake mu da kai da kuma mataimakanka. Alal hakika kai masoyinmu ne matuka gaya, mun san da wannan. Kuma mun gode akan wannan zabi da kai mana. Insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da ayyuka na musulunci a jihar Borno har iya rayuwarmu, kamar yadda marigayi Sheikh Muhammad Musa ya bar mu. Insha Allah ba za ka gaba daɗi ba, kuma za mu gabatar da aiki. Dama can kamar yadda ya faɗa tun farko lokacin da ya shugabance mu a da, Sheikh Muhammad Mustapha nawa ne, na kusa da ni.
Yana so na, ina son shi matuka gaya, kuma mutum ne wanda yake kowa yake mutuntawa kuma kowa nashi ne. To gashi nan ka zaɓar mana wannan dama, abinda muke hasashe kenan, gashi nan haka nan ya auku. To alal hakika, kamar yadda ya faɗa, ku taya mu addu'a, jihar Borno insha Allah akwai haske na ci gaban sunna a wannan jiha tamu. Kamar yadda ka faɗa, gwamnan nan lokacin da ya turo mataimakinsa ta'aziyya, ya zo yi mana ta'aziyya, ya ce gwamna ya ce in gaya maka, babu Sheikh Muhammad Musa har yau muna tare da ku 100%. Muka ce to mu ma mun fahimce ku haka nan, mu ma muna tare da ku 100%. To kaga irin waɗannan alama ta ci gaba. To alhamdulillah, gashi nan muna tare da gwarzayen membobi na majalisa, irin su Alhaji Haruna, irin su Injiniya Gambomi, irin su na abin nan na Marte, na abin nan Abadam Jamnabon da na Askirama. To waɗannan bayin Allah, taimakon da suke wa addinin Musulunci a jihar Borno ba kaɗan ba, musamman lokacin da muka shigo wannan hali, ka hara da 'yan kasuwanmu, musamman 'yan kasuwan Gwoza Local Government ɗin. Ina iya tunawa marigaya Sheikh Ismail Idris, wani lokaci da muka kawo boss namu ya fito bai da lafiya, ya ce to mutanen Gwoza, haɗin kanku nan, to in Allah ya da koyaushe za ku riƙe jihar Borno. Yan agaji ne, ɓangaren yan kasuwa, ina ne, ga sunan alu suna nan daram, suna aiki, suna ba da haɗin kai ci gaban addinin Musulunci. To rabinsa a jihar Borno to yana nan a Gwoza Local Government. To wannan addu'a ce ta malam. Na ce malamai suna da wani hangen nesa. Kwanan nan sai da na yi wannan tunanin. To saboda haka mun gode wa Allah kan wannan. A taya mu addu'a, karamakumullahu, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa da majalisar ka baki ɗaya. Da fatan wannan zaɓi da kai mana, Allah ya ba mu cikakken nasara a kansa. A ƙarshe, masoyinka, in ka ga tafsirin da na yi bana a Damagum, yawwa, shekaru 3 baya, to ban ga jama'a iri na bana ba, musamman ma lokacin da kafin ya tafi umaran nan, da shi da shugaban karamar hukuma, da su muka fara tafsiri har muka gama tare. Ya ja hankalin mutanen gari, ya yi jawabi mai zafin gaske. To da aka zo rufewa, in ka ga yadda fada ne ya cika, zaka ji mamaki. Ya ce to duk in mutumin da yake son addini, lalle ne ya tabbata a wannan tafiya kuma ya nuna yana headquarter Jos. Ya ce duk shugaban da ba zai fito wajen tafsiri ya zo ya zauna a yi tafsiri da shi, sannan kuma in malami ne ba zai nuna cewa shi yana wannan headquarter ba, ya ce to ba malamin ƙungiyar nan ba. Ya yi waɗannan jawabai, ya ce malam muna roƙonsa ga gaya masa ya zo ya buɗe mana masallaci tare da ainihin yawa. To akramakallah, assalamu alaikum.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, akramukallah, wannan zaɓi da kai mana, sam'an wa da'atan, mun karɓa tsakaninmu da Allah, kuma insha Allahu za mu ba shi goyon baya tsakaninmu da Allah don addinin Allah ya ci gaba. Kuma dama tun bayan mun gama zama na makoki na kwana 3, wato shi shugaban majalisar malamanmu na yanzu ya kira mu muka zauna, ya kafa mu kwamiti mu biyar don kula da gidan marigayi tare da tattaro abubuwan da ya bari, kuma ya ce mu rinka kai masa rahoto akai-akai. Wannan har mun fara aikin, alhamdulillah yana kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, malam, Allah Ubangiji ya kara ma taimako, Allah kara ma ka ɗaukaka, Allah kara ma kariya. Da hakika malam, Allah ya maka ilhama wanda yake da wannan matsayin da muke ciki. Gaskiya a matsayina na ɗan agaji, wato wannan jarrabawa da muka samu, an yi mun waya sassa da yawa, har akwai wasu wanda ma suka taso suka zo wajena cewa lalle fa da za a naɗa Sheikh Muhammad Mustapha, da za mu samu ci gaba ta fanni da yawa a wannan jiha tamu idan muke.
Don haka ba za ku yi wani abu ba. To ainihin agaji mai za a yi, mai zan iya yi, sai dai mu yi ta roƙon Allah. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓi wani abin da ya fi alheri. Wallahi ba zai irgu ba, wasu ma su yi mun waya cewar wannan ya kamata fa a zaɓi shi ya zama mana shi ne, don insha Allah za mu samu daidaita wannan jiha din na gaba ɗaya. To malam, sai Allah ya maka ilhama, Allah ƙara ma taimako, Allah ƙara maka jagoranci. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya masa jagoranci, muna masa wato haɗin kai da wato 100%. Allah ƙara masa taimako, Allah masa wato jagoranci a cikin wannan da shi da mataimakansa gaba ɗaya. Assalamu alaikum.